Wato ban taɓa ganin amarya da ta san kanta ba irin wannan amarya. Da Allah ku ba da lokaci ku saurari bayanin wannan amarya. Da farko na haɗin ango ne, ta ce baban gida ka mishi haɗin shi, shi ma na musamman. Nan kuma haɗin amarya ne, ga sauran wannan. Nan kuma haɗin amarya ne, wannan na nono ne da ɗuwawu, hips and breast. Amma wannan haɗin babu macen da ka iya sanya sai babban mace. Ta ce baban gida, haɗin hips da breast kala nawa kake da shi? Na fafaɗa mai, ta ce to babban haɗin gaba ɗaya shine wannan, ko akwai na ƙarshe wanda sai manyan kwastomomi ake yawa? Na ce to akwai haɗi irin na matan gwamnoni, irin manyan matan kwastomomi mu na ƙasashen waje da manya-manyan matan Najeriya waɗanda muke yi wa. Ta ce nawa yake? Na faɗa mata, wallahi kawai ta ce amun shi. Na tabbatar ba kowace mace za ta iya wannan haɗin ba. Wannan shine na nono ɗin. Wannan haɗi ne na breast mai kyau. Wannan ba tun da nake haɗi ba ku taɓa ganin irin wannan ba, saboda matan da ke sayan shi ba su masu a tsaya ɓata lokaci yin bidiyo. Wannan wani lakani ne daban, ga wannan shi kuma na hips ɗin ga yanan. Wannan ma na breast ne da hips amma complete. Wani abu ne daban da zai baku mamaki. Wannan ma shine. Sannan wannan shi ma na hips and breast ne complete. Wani haɗi ne yanzu wannan, wallahi an faɗa mai kuɗin shi, na tabbata ya ishe ki jari. Wannan amarya ta goge mun hadda ga yadda ta ce ko nawa yake kamun, ta cire kuɗinta. To saboda haka wannan zai sa nono da ɗuwawu su cika su tashi su tsaya. Wannan har abada yanke wannan haɗi da yadda Allah kin karkaro martaba ki da murubaki. Ko haihuwa nawa ke yar uwa, ko sun kuma kamar suminti, ko da yar uwa gaba ɗaya ba ki da kunkuru, idan an kalle ki kamar an tara kare tsaye, to yar uwa za ki dawo kitibir kitibir so cika. Wannan na ango ne na mata haɗin. To da ina ganin ita ta sa aka yi haɗin nan, to amma fa sai ta nemi makota su kawo mata ɗauki, saboda na yi wa ango haɗi na kecire ne, amma fa na mishi kwange saboda cikin kuɗin ta bayan na ango sai na rage da zaftara ba amarya suna. Amarya ɓangaren ta na sa mata haɗin sabon budurci. Wannan set ne complete na sabon budurci, wanda mace ko ta haihuwa nawa, ko gabanta ya buɗe, ko kuma ba ta yi ni'ima, ko ba ta yi daɗi, ko kuma tana son mallaka, wannan da yana karkaro martaba. Ko iya wannan bag ɗin aka ba wa mace, to amarya in ta shiga da wannan set ɗin, to ina jin sai ta kira 'yan uwanta sun zo da mota ɗibar ganima da safe bayan an raya da ran farko, saboda ango ya riga ya kyautuka. Sannan nisa mata wannan turaren sabon budurci na hayaki ne, nisa mata Hausa bajin. Ba lokaci ya zan faɗi duk amfanin su, sunayen su kawai zan faɗa maku. Na sa mata wannan garin ango ya shiga hannu, mai gida ya shiga hannu, gari ne. Wannan gumban madara ce, nesa za su je kayan ƙasa gane za su je, shi yasa ne rolling ɗinta haka. Gumba ce ta madara, ga daɗi kuma ga aiki. Kina shan ta zaki fara jin miss call, please call me sun kankama. Na zo na samu zumar abin nan raba gardama, zumar kotun koli raba gardama. Sannan na samu ta farashin zuciya, sakurma surutu, humrar laƙani 30, tafkin mata, kyauta 10 a wannan gana can. Sannan na samu ta sashi a loko gari. Sannan na zo na samu ta nasarar rayuwa, eh, amarya zan ta yi nasara ko. Sannan na samu ta tsimin lahaula. Sannan ne na zo na samu ta wannan sakatariyar oga. Kun san ko a ma'aikata sakatare shi ka aje kaya ko. Sannan na zo na samu ta kusurwar daɗi. Na samu ta ɗan heshi wanda in ta hesa shi a rana, to mai gida ina ga ya zama ɗan anshin shata. Na zo na samu ta wannan jigida. Kun san ko ƙarar ta namiji ya jiya, to ya jo ƙarar manya mayan kuɗaɗe. Tsakanin da Allah jigida ce, kun san ana mata addu'o'i, a yi aiki ta malamai ce, sannan a sa mata turaren mallaka. Wallahi amaryar nan za ta ci kutuma uban ango alƙur'an. Ko da yake shi ma ai na taimaka mai, shi ma za a yi ɓarin wuta. Amma fa nan ɓangaren na nono da ɗowawan ga amarya ta kashe kala. Wallahi kan ma ku tambayan kuɗi ne, in dai kin san ba babbar jikka gare ki ko kuma mijinki wani mai babbar kujera ne a gwamnati ba. Allah ya samu dace. Baban gida S Naira, likitan mata.